Masu sauraron wannan shiri, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri mai albarka na Kaddara ko Ganganci, kuma shirin da yake kawo muku yadda take kayawa musamman da zaurawa maza da mata wanda yanayin rayuwa ya sa suka rabu da mazajensu ko kuma suka rabu da matansu. Muke duba mu gani kaddara ce ko kuma ganganci, domin hakan ya zamo izina ga waɗanda suke ƙoƙarin aikata irin abubuwan da suke ba na daidai ba, wanda suke kuma mai kyau a yi ƙoƙarin inganta ayyukan. Idan masu sauraro ba su manta ba, har yanzu muna tare da Sayyada inda muke tattaunawa mu je ko in ce muke jin irin kaddara da ta haɗu da ita. Sayyada, a wancan lokaci, ko in ce dai kafin ce wani abu, kuna tare da Asma'u Sade Baby Nice, kuma inda zan miƙa zuwa ga Sayyada yau ɗin ma na je na same ta ne domin ci gaba da tattaunawa. Sayyada, a madadin masu sauraron wannan shiri mai albarka, mu ne miki barka da shigowa a karo na uku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To a wancan lokaci mun tsaya ne inda muka ji 'yan sanda sun zo sun kwashi wannan kaya da aka baki ajiya. Daga nan menene ya faru?
To ni dai ban sani ba, kin san shi dan harƙalla ne. Ban sanya aka yi ba, ni dai an banni na dawo gida, kawai na gansa ya fito. To bayan nan muka dawo gida, bayan kwana biyu dai muna zaune da daɗi ba daɗi, haka idan yana da shi mu ci, idan ba shi da shi bai damu ba. A gidanmu dai ni dai ana kawo mu. In dafa, kuma idan ya zo ya samu zai iba ya ci, babu abin da ya dame shi. To muna zaune da shi dai a haka, kin san ai shi na gaya miki shi irin kawai na mata ne, yana ƙaunar ya zauna a cikin mata. Ya dinga shira kawai, shi shine burinsa, dan ko baki ne ƴan uwana ko ƙawayena, to fa kujera zai dasa.
Ku zauna tare.
Mu zauna Eh, tare za a sha shagalin da shi.
A sha shagalin tare.
Dan ni har kunya nake ji ma. Dan akwai wata ran wata ƙawata da ta zo ta ya sa kujera ya zauna, suka yi ta shira, suka yi ta shira da shi. Ashe ita rikodin din abin da suka yi Take yi.
Take.
Sai da suka tafi, bayan mun haɗu a gidan suna, sai ta kalli ƴata babba, sai take cewa wai na abban ki mai shegen surutu.
To. Eh.
To shikenan, bayan nan kin ga ai na ga miki shi irin yana son ya zauna a cikin mata, dan har gulma ma ake haɗawa da shi.
Da na mata gutsur
Eh, ni ba za a yi da ni ba.
Eh.
Sai dai shi a zo fa a ritsa shi a gida.
A gidan ana zuwa riƙa A ce ya ce.
Wallahi ana zuwa ritsa shi da matan abokanansa.
To.
A ce ya ce, ni dai kawai sai dai in kalle su.
Ikon Allah.
Dan ba da ni ake yi.
Wato ya koma mace, ke kin zama namiji.
To, nan ma kwanaki ya je shi ya haɗa gutsuri masa da shi da mata abokinsa. Wai wata ta haifi ɗa, an ce wai ɗan wai ba wai watannin cikin ta bai kai ba, shine ya haɗa wai to wannan cikin fa da shi ta zo ta, ita ma mata abokinsa ce.
Ya haɗa musu wannan gidogar.
Ya haɗa musu wannan gutsuri tsoma nan ma aka haɗa kai sai har da yayin ninsa aka zo, yayarsa ta sa shi a gaba ta yi masa faɗa, ta ce ka ji kunya. Domin ko yanzu ita ce mataka, ita ce namiji, kai ce kai ne macen. Ta ce kuma wallahi yau da kai ɗana ne sai na maka duka, sai masa faɗa.
Da aka haɗa wannan rigima.
Eh, bayan an haɗa wannan rigiman, to bayan kwana 2 a layin mu akwai wata amarya da aka kawo. To amaryar wai irin an haura mata gida, an shiga mata gida, wai maza ne suka shiga, wai sun neme ta. To shi kuma ba ma ya layin ranar, yana dawowa sai ya samu labari. To kin san shi ai da gutsuri tsoma.
Da shiga shan raba shi.
Eh, akwai kanwar matar tana zuwa wajena ina biya mata karatu. To ranar ya dawo ya samu labarin nan, sai ya zo ya tarar da yarinyar ina biya mata karatu, sai yake cewa wance wai ashe wai maza ne suka shiga wa wance gida. Sai ta ce eh, kai ina jin ma kawai ƙaryar ta ce. Ta ce eh ƙaryarta kuma, ta ce eh, ya ce wataƙila ma ai samarinta ne suka biyo ta suka haura mata cikin gidan. Kin san ai da tana budurwa dama haka haka take.
A a a, ya ce.
Eh, ya gaya wa yarinya, sai na kalle ta sai na ce ke tashi ki tafi gida, gobe kya da an ƙarasa biya miki karatun. Ashe ita da ta fita ba gida ta ba, wajen yayin nan ta tafi ta je ta karanta mata. Ita kuma yayin ta mijinta yana zuwa sai ta karanta masa wannan magana. Shikenan sai mijin kawai muna kwance dama da azumi ne, muka ji an kwankwasa gida da daddare. Muna buɗewa ashe 'yan sanda ne.
An zo tafiya da
Eh, an zo tafiya da shi, nan ma suka saka shi a mota in zo in raka shi, nace ni na gaji da zuwa wajen 'yan sanda, ya tafi shi kaɗai. Suka wuce suka tafi, aka tattara su da yarinyar da matar da mijin duk aka kai su can police ɗin aka ajiye sa. To an ce ya faɗa yanda aka yi, ya maimaita. A taƙaice dai shine ba shi da gaskiya, ya aka ce waye shaidarka? Buɗe bakin sa ya cayi matarsa ce shaidarsa.
To, ke kenan.
Eh, a je a ɗauko matarsa. Aka zo aka ɗauke ni muka tafi. Ni kuma da muka je wajen ɗan sanda aka ce ya aka, ni kuma sai na karanta abin da kawai ya tambayi wannan yarinyar, gaskiya ta kawai na faɗa.
Kika faɗi iya gaskiya ki.
To shi kuma haushin na faɗi wannan gaskiya ce.
Eh, ki dan Goyi bayan
Ban kare shi ba. Eh, in goyi bayansa. Sai ɗan sanda ya daka masa tsawa ya ce sai an yi belin ka, wuce bayan kanta ka je ka zauna.
Wallahi wa inna ilaihi.
Nan ma ya wuce bayan kanta ya je ya zauna, sai ya ce su ya sallame su tafi, sai mijin matar Sai ya ja ya tsaya, sai yake cewa gaskiya ba za a yi haka ba, ko dan matarsa sai na fitar da shi. Ya ci darajar matarsa, in dan ta shine ko sai na rufe su, dan ina ga ma waɗanda suka haura min gida ya san su.
Mm.
Nan ma
Kin ga an ƙara harbowa da ki.
nan ma ya ce shi bai yadda ba. Nan dai aka babba da baki, aka ce sai an yi belinsa, sai ya kira wani, shi mijin matan ma fa shi ya cire kuɗi a jikinsa.
Aka yi belin.
Aka yi belinsa, za su fita, za mu tafi ƙarfe 10 ta wuce na dare.
Mm.
Sai ɗan sanda yake cewa to ku je mana su rage muku hanya. To ni kuma sai na miƙe sai na bi su, yake cewa to idan kin bi su ki bi shi gidansa daga nan, kar ki sake ki dawo min gidana.
To.
Sai na ja sai na tsaya, sai ya fito. Muka fita ƙarfe 10 fa ta wuce tun daga Hotoro har Lada ne.
Mm.
Ya ce wallahi ba za mu hau abun hawa ba, a kafa muka tafi.
A ƙasa kuka tafi? Ƙarfe nawa kuka kai to?
Wallahi ban sani ba, amma dai dare yayi.
Dare ya yi.
Idan muka je wajen irin 'yan sanda, irin waɗanda suke aikin nan na dare, in suka ce daga ina kuke, in na ce daga police muke, sai ya juyo in mun yi gaba ya ce wallahi in dai ke ƙara cewa daga police muke, dai ki ba hanya ki in bitawa.
Mm. To.
A haka na bi shi muka tafi, kin ga an yi wannan ya wuce.
Mm.
To bayan nan sai kawai aka zo min da yaro, yaro namiji ɗan shekara 2 aka kawo min shi, wai gashi in riƙe. Sai na ce in riƙe ɗan wane ne? Wa shi ya kawo yaron, wa ai ɗan abokinsa ne, in ɗauka in riƙe.
Su wa suka kawo yaron?
Na ce ɗan abokinka kuma? Ya ce i. Na ce to ya aka yi aka sami yaron? Wa ai yaron ba dai ta hanya halak aka same shi ba, ta wata hanya aka same shi.
Mm. Na gane. Mm.
Na karɓi yaron nan na riƙe, washe gari kuma sai ga mahaifiyarsa ta zo.
To, mai sai yaro.
Eh, a'a, mahaifiyar shi mijin nawa ta zo ta, sai take ce min wai wannan yaron da aka kawo miki ki riƙe shi amana kamar ɗan cikin ki.
Eh, shi mijinki.
In kika zalunce shi sai Allah ya zalunce ki, ke ma baki san yanda zaki ba, maybe zaki iya mutuwa ko kuma akwai saki, zaki iya tafiya ki ba su, ke ma baki san wanda zai riƙe miki ba. To ni dai na kasa ma tantancewa dan waye a ciki, dan abokin nasu ne ko ɗansa ne.
To. Ko ɗansa eh.
Na karɓi wannan yaron na riƙe, muka ci gaba da zama da shi. To nan ma ana ba a fi kwana biyu ba sai abokin nasa sai ya zo shi gidanmu, sai yake cewa wai a nemo masa wai yarinya za su yi shooting ɗin fim.
To.
Sai ya ce zai samo masa. Nan ya shiga can wata unguwa cikin Kawo ya samo yarinya na tsatsiya, kawai dai ba ta da uwa ba ta da uba.
Ya je ɗaya ya kan damo musu ita.
Ya ebo ta da kayanta da komai aka kawo ta.
Eh.
Aka shirya ranar da za a tafi shooting ɗin fim, wai da daddare ma za a tafi Lagos, za a tafi, za a je a yi shooting ɗin fim.
To, ya ɗauko yarinyar.
Ya ɗauko yarinyar.
To, su suke kula da yarinyar?
Yarinyar da ya ɗauko shi mana a gidansa.
Mm. To, a nufi na ita a gidan gurin waya ɗauko ta take.
A wajen kakarta. A wajen kakarta, eh, ba uwa ba uba ya kawo ta, za a je a shooting ɗin fim da ita.
Ba uwa ba uba sai ɗauko. Mm. Na.
Shooting ɗin fim ɗin ma wai da daddare za a tafi kuma Lagos.
To.
Aka kawo ta, aka shirya, aka samo a Daidaita Sahu, aka saka ta, aka saka masa wannan yarinyar, daga ita sai wannan wanda za a tafi shooting ɗin su biyu.
Eh, suka tafi.
Ashe shi wai ya zagaye waye wata unguwa yinyi da ita.
Mm.
Ya je shi ya gama abin da zai yi.
Mijin nashi kowa.
A'a, shi wannan wanda yake neman yarinya shi ai an sallame sa, an gama da mijina.
Shi wancan eh. To.
Tunda ya nemo yarinya.
Shi ya nemo ya ka kuma ashe ba shutin za a je ba, kawai suka tafi can wani harƙallar su.
Eh, ba shooting, suka tafi da ita. Suka je suka gama harƙallar su, washe gari da safe kawai sai ga yarinya ta taho gidanmu da kuɗi a hannunta. Ta zo tana kuka.
Mm.
Ta kwankwasa ƙofa, na buɗe mata. Sai ta ce yana ina, na ce mata ga hita. Sai ta ɗauko kuɗin hannunta ya ta miƙo masa. Sai ya ce menene? Ta ce kawai dai ka karɓa. Ya ce kina ma kallon tafiyar ta, kin san ma ba ma a daidai take ba, gaba ɗaya tana tafiya a harɗe tana kuka. Ta zo gidanmu.
Subhanallah. Babba ce yarinya?
Gaskiya dai ba ta babba bace sosai, dan bata fi ma 15 ba a lokacin.
Eh.
Ta ki ta karɓi wannan kuɗin. Sai ya ce menene, sai ta gaya masa abin da ya yi mata.
Mm.
Sai ya je ya tafi ya je ya nemo sa. Aka zo a gidanmu, ya ce wai police zai kai shi.
To.
A sasanta tsakaninsu, ko kuma ya aure ta ko kuma ya kai shi police.
Police station eh.
Nan ma dai da ƙyar ana yana cewa zai aura, yana cewa ba zai aura ba, ya aure ta a haka.
Mm.
Suka je aka ɗaura musu aure suka zauna. To bayan nan muna zaune muna zaune, to ni dai abin yana damun raina kawai, to na rasa yadda zan yi.
Mm.
Kawai sai na fara tashi sallar dare.
Mm. Kina addu'a.
Ina addu'a Allah ya shirya min wannan mutumin, ko dan ƴaƴan da muka haifa tare da shi.
Haka ne.
Allah ka shirya min shi, Allah duk wanda zai shiga tsakanina da shi da mijina, Allah ka shi min katangar ƙarfe da shi.
Mm.
To kin ga ai mahaifiyarsa tana so ta shiga, kuma duk abin da yake faruwa tsakanin ni da shi ba ta taɓa masa faɗa, sai dai ni ta zo ta yi min faɗa.
Mm.
Shi yasa na dage da wannan addu'an nan da nake yi, to kuma kamar wasa kawai sai na ga kuma kamar ya fara canza halinsa.
Eh, hali na ta canza.
Eh, yana ɗan canzawa.
Mm.
Dan idan ya fita ma wata ran bai bar mana komai ba, idan ya dawo zai ce me kuka ci? Na ce masa ba mu ci komai ba. Idan yana da kuɗi a jikinsa zai fita ya je ya siyo mana ko awara ce.
Ya ɗan kawo muku eh a madadin da.
Eh, amma fa awaran nan idan ya kawo ta, alkur'an da shi za a ci.
To ai to da.
Duk rabin ta shi zai cinye ta.
To ya za a ji ai bai ya fi babu ne.
To ni ai a san suna a bar wa'annan ƴaƴan su ci, mu ma hakura, to amma da shi za a ci, za a cinye ta.
Eh, su ci amma su. Eh, na.
Haka dai halinsa dai kamar ya fara canza. Wata ma idan ya fita har mutane suke cewa wai ya aka yanzu wannan bawan Allah ya canza, ya dinga na fa bar wanta a gida, na fa bar wanta a gida, sauri nake yi zan kuma.
Eh, yana.
Gaba ɗaya dai halinsa ya fara canza. To kamar irin yayi karatu a Kumbotso NCE, ya gama NCE ɗinsa, to result ɗinsa ne bai samu ya karɓa ba.
Eh. Na.
To wata ma idan zai je dubo result ɗin, ni zan raka shi tun daga wannan unguwar.
A ƙafa.
Wallahi tun daga nan har can Kumbotso a ƙafa.
Eh, kin ga ai soyayya ake ta faman dafewa ana ta har haɗin soyayya.
Wallahi ya ɗan canza halinsa ai. Shi yasa ni ma na canza.
Eh.
Wallahi a ƙafa za mu tafi mu raka shi.
Eh, sai kike raka shi ki tafiya.
Ke kin da nake ciwon, wallahi yanda nake ciwon kafa haka za mu raka shi.
Ana tafiya ana soyayya ana zancen hirarrakin.
A hanya idan muka je muka dawo an dinga min alƙawarin zan miki kaza.
To.
Idan na karɓi zan ɗin nan na fara aiki zan miki kaza, zan miki kaza. Ni dai kawai ina jin san ce to Allah ya sa a karɓa.
Mm.
Muka dawo muka ci gaba da zama da shi a haka. To wata rana muna zaune sai kuma irin sai ƙara ɗan canza halin nan nasa. Idan muka yi faɗa da shi ba zai same ni ya gaya ba, sai tafi ya je ya gaya mahaifiyarsa.
To.
Ni kuma ba zan taɓa faɗa wani nawa ba.
Eh.
To kin ga tsakanin ɗa da uwa, yau ka je ka kai, gobe ka je ka kai, ko bata tsani mutum ba, wata ko bata tsani wannan mata taka ba, wata ran za ta tsane ta.
Allah. Mm. Za ta ji haushi, eh.
Sai ta fara jin haushi na. To a garin kai ƙaran nan da ta gaji da kai ƙaran nan da yake mata, ranar da ta kai ta ce kawai ka sake ta.
To.
Ta faɗa mata haka, ya ce in sake ta, ta ce wallahi sai ka sake ta ko kuma in tsine maka.
Kai.
Shi kuma ya dawo gida ya same ni yake gaya min ke cewa aikin jikin ji wanta ta ce ko in sake ki ko kuma ta tsine min. Sai na ce to gaskiya gwara kan ka sake ni, kaga idan dai har ta tsine maka ba kai kaɗai zai shafa ba, hanni za ta shafa.
Mm.
Sai ya ce shi ba zai yi ba. Har na kwana a cikin gidan har take cewa wallahi kar ma ta zo ta same ni a cikin gidan nan, in ta same ni a cikin gidan za ta yi min rashin mutunci. Sai ya fita, da ya fita ashe shi wai wajen mai unguwa ya tafi.
Mm.
Sai ya je ya karanta mai unguwa. Mai unguwa ya sa a kira ta, da aka kira ta yake tambayar ta ya ce wannan baiwa Allah me ta miki kika ce danki sai ya sake ta? Sai take cewa ita fa ƙarya yake ba ma fa ta ce fa ya sake ni ba.
Tsakaninsa.
Wallahi ta ce
Lalle wa'annan da uwa da ɗan sai addu'a.
ya ce wallahi ke kika ce in sake ta, ya ce ta to da ke da shi duka Allah isanta tsakanin mu ni da shi.
Mm.
Nan dai mai unguwar ya sasanta tsakanin mu da ni da ita, ya ce kin ga dai baki da burin da zaki sa ɗanki ya saki matarsa, babu biyayya wajen sabon malinci, kina da ikon da zaki aura masa mata huɗu amma baki da ikon da zaki sa a yi saki.
Ai saki.
Muka koma ashe ita wannan sakin da ba a yi ba ta ji haushi. Rana tsaka muna zaune kawai sai gata da mota ta iban kaya.
To. Ku tashi daga gidan.
Mu tashi daga gidan.
Dama ana taimako babu notice.
Eh, mu tashi daga gidan. Mun ki mu tashi, kawai aka zo aka shiga aka dinga ebo kayana ana zubawa a cikin mota. Aka dinga ebo kayana ana zuba a cikin mota, aka ebi kayan nan aka yi can gidan iyayena da shi, gidan yayan babanmu, aka kai gidan yayan babanmu babu wajen da za a sa shi.
To.
Sai aka tafi da kayan aka je aka sa a gidan yayata.
Mm.
Aka ajiye shi ma a tsakar gida aka ajiye sa. Ranar ku aka yi ruwa, ruwa yi wa kayan duka. To lokacin damuna ne.
Lokacin damuna ne kenan. Mm.
Muna zaune a haka, ina zaune a gida, shi kuma yana can wai yana neman mana hanyar da za mu samu gida mu koma. To shi ba neman yan hayan take ta rasa waɗanda ma su shiga cikin gida.
Eh, amma ita kuma wannan gidan nata ba sa kowa ba kawai. To.
Da ya rasa yanda zai yi sai ya zo ya lallaba ni sai ke cewa wai me zai hana ki sai da kujerunki in je in kama mana haya.
Mm.
Ni kuma kawai na ce to.
Kika siya.
Na saida, ya karɓi kuɗin ya je ya kama mana haya ɗaki 15,000.
Nawa ne kuɗin? Kujerun.
Wallahi. Kuma wallahi kujerun masu kyau ne, kuma a banza za a siye su dan ban ma daɗe da yin su ba, na ba da nawa na yi ciko aka yi min wasu.
Eh. Eh.
Ya sai da su ya je kama mana ɗaki ɗaya, dan kina ɗaga kanki kina kallon baƙin kwano, dan ƙasa ko siminti babu sai tabarma muka shimfiɗa.
Eh. To. A gidan haya kuma?
Wallahi a gidan haya.
Wani haya ne kuma ga kuɗi.
Wallahi muka zauna. To shekara ɗaya fa 15,000.
Au, eh, gaskiya.
Ai ya mayu ko?
Iya kuɗin ku dai iya shagalin ku.
Wallahi gidan kwata-kwata ba shi da kyau, don wata ran idan ma yana wanka dogo ne, yana wanka a ban ɗaki ana gano shi ta waje.
Ta waje. Subhanallah.
Muka ci gaba da zama da shi aka to mahaifiyar ta sai ta koma can Abuja.
Mm.
Gidan wannan tsohon mijin nata ta tafi ebo kayanta, to kan ta dawo shi kuma dama wannan gidan ya ishe shi, kin san shi mai ebo abokane ne ya kawo su, ya dinga ebo sai yana kawo su wannan gidan dan to
Eh, to kuma eh gidan kuma ɗan mitsitsi ya rasa yadda zai yi. Kin ga ba batun kwana a gidanki kenan ko ya kawo wasu ku zauna.
eh kuma ba ma ni kaɗai ce a cikin gidan ba, akwai matar gidan a ciki.
Mm. To, kin ga ba zai yi ba.
To shi kuma duk wannan ya takura bata nan, kuɗin mu ma bai ƙare ba sai ya harhaɗa kayana ya ƙara iba ya ƙara maidawa cikin wannan gidan mahaifiyar tasa.
Mm. Eh, to aka ku samu kulli.
Mukulli jamulok ne kawai jan ƙofa zaki shi kuma ya haura.
Eh. Na.
Dama wata ran idan mun je mu ko irin mun fita unguwa mukulli ya faɗa haurawa yake ya buɗe.
Ya buɗe.
Ya buɗe ya shiga.
Ya haura ya je cire jamlock ya ebi kayana ya ƙara maidawa. Ta samu labarin mun komo cikin gidan nan, ta zo ta har cikin gida ta ƙare min zagi, ta ce wai dan Allah in tambaye ki, wai ɗana shi kan ɗaya ne ɗa namiji a duniyan nan, ganin maza da yawa, ki fita ki je ki aura mana, ke mai ya ce.
Aka dai miki cin mutunci.
Wallahi ta yi min cin mutunci, duk ina jinta, dan a lokacin ma an yi ruwa, irin manya-manyan robobin nan sun cika da ruwa.
Eh.
To sai ta ce wai zo ka wuce in saka a gaban mu wuce mu tafi, kama bar mata gidan.
Kin tara.
Sai nake cewa dan Allah to kafin ka fita dan kama min wannan robar ruwa ka kai min daki. Ta ce ba zai yi ba. Ta saka shi a gaba suka wuce suka tafi.
Eh.
Bayan nan muka ci gaba da zama da shi aka yana zuwa dubu wannan result din nasa, kuma ni nake raka sa, mu je mu duba result ɗin nan mu dawo. A haka har Allah ya sa ya karɓi result ɗinsa.
Ya fita. Eh.
Ranar kuwa da ya karɓi result ɗin nan da murna aka zo gida, aka dinga karanta min kujerunki, akwatunanki, ina fara aiki zan yi miki.
Eh.
To daga karɓar wannan result ɗin wallahi sai tafiya kuma ta ƙara canzawa, ai kawai sai ya dinga har haɗe min rai.
To an riga buƙata ta biya kenan.
Eh. Wayannan matan kuma da ake kawowa cikin gida, aka ci gaba da kawo su cikin gida. Wata ran ma har sai ki ji ya buɗe baki ya ce min ke ni fa ko babu ma wata mace fa da take burge ni fa a duniya. Dan ni mace ko me za ta yi a gabana ba ta taɓa burge ni ba. Haka zai buɗe baki ya dinga gaya min.
Yana gaya miki.
Eh, yana gaya min. Wata ran kuma a gabana ma za a ɗauki zani na a ɗaura.
Eh. Wa ke ɗaura?
Shi ɗin.
Kamar yaya?
Wallahi idan ya so abinsa zai ɗauki zani na ya ɗaura.
Ko da kikin ce ran da aka ki ma ga yadda abubuwan suka kasance, ga irin waɗanda suka zo suka yi siyan baki.
Eh. Eh.
Kin ga dan ya ɗaura zani kenan ba laifi ba.
Wallahi ba laifi ba ne bai.
Amma yana ɗaura zanin ya fita?
Ba fita yake ba, a cikin gida dai zai ɗaura.
Zanin.
Eh, ya sha rawarsa kuma a gabana ina kallon sa.
Eh. To fa. To su wa'annan da suke zuwa masu shigan matan da waye abokanansa maza duk suna zuwa a yi rawar tare koya?
A'a, ba sa zuwa a yi rawa tare, amma ko taran zaki ga ƙato ya wuni akan kujera ta ko a falo na yana bacci tun safe sai ya kai dare yana bacci.
Eh, abokinsa kuma.
Eh, abokinsa kuma ba A cikin ɗaki na wallahi ba zai damu ba ko baya nan ma, dan wata ran irin kamar na kunna kallo, abokin yana shigowa, wai wannan ƙarar ta yawa, kawai za a shige min ɗaki a je a kashe tibin nan.
A cikin ɗakin. To.
Ban isa ne magana ba, idan na yi magana sai ya ce gidansa ne kuma ikonsa ne.
Abokin za a kashe wa kallo?
A'a, ni za a kashewa, ni nake yi, abokin ne in ya zo sai a
Eh, sai a kashe, saboda zai yi bacci abokin.
A kashe. Don wallahi kujeruna na farko ma burma min su aka yi.
Saboda kwanciya.
Saboda kwanciya.
Ta abokai.
Eh, ni kuma Eh, ni kuma Wallahi ba zan taɓa iya yin magana ba ni kuma.
Maza kuma. A ɗakin mata aure.
Kamar wanda ya yi min me, ni ba zan taɓa iya buɗe baki ne masa magana ba.
Kuma ki dafa musu abinci wataƙila.
Wallahi in dafa masa su ci, haka zai ebo su ya kawo su, su gama dabdalar su a cikin gidan nan. Ina kallon su mai isa ne magana ba, dan akwai wani abokinsa, wai abokinsa ne kud da kud, idan dai ya kira waya da daddare sai ya ce wai ba wanci. Idan a bani, idan na karɓi wai wallahi zancen batsa.
Ke din yake yi?
Ni yake yi wa.
Abokinsa kuma.
Abokinsa.
A gabansa kuma?
Har in ce masa fa in samu aspirin, in ce ka ji fa abin da wani yake faɗa, wai ke share shi, haka zai ce min.
Wato da shi da su biyu da mijinki da abokin.
Eh.
Wato za su iya kowace mu'amala da ke.
Za su iya wallahi. A mun zancen batsa in gaya masa ya ce wai ke ƙyale su. Dan har na gaji na je na sami yayan babanmu nake gaya masa, yayan babanmu ya zo ya masa faɗa, ya masa faɗa, ya ce idan dai har ba zai canza halinsa ba wallahi zai raba auren nan. Ya masa faɗa ya ce to ya ji. To nan ma dai bai canza ba, dan wannan abokin nasa wai abokinsa ne kud da kud amininsa. Idan har baya nan ko irin kamar ya ɗan yi tafiya yana zuwa kamar Kaduna, idan ya tafiya nan wallahi kai tsaye ko ƙarfe nawa ne zai shigo min cikin gida.
Ya zo ya kwanta.
Ya zo ya kwanta, ni kuma in ya shigo kawai zan je in buɗe ƙofar in sa dutse in kare, in zauna ina jiran sa har ya gama kwanciyarsa ya tafi, ko kuma ya tayi min zancen batsan su, zancen ƴan matansa kala kala, in faɗa wa mijin nan nawa kuma shi ba zai ɗauki wani mataki a kai ba.
A to yana gaba ma bai ɗau mataki ba bare baya nan.
Kuma kwata kwata wallahi kishi ma baya kishi na.
Ta.
Dan ko mai ruwa ne ya kawo ruwa ca masa zai shiga ka je ka zuba.
To kuma yake kawo wayancan ai duk ɗaya ne tunda wayancan ma bai yi wannan ba.
Ko kuma in ya kawo abokanan sai ya ce wai yake ta kumbiya kumbiya, in na kawo abokanai na ba ki zo ki zauna a yi shira da ke ba.
Eh.
Haka fa muke da shi wannan rayuwa, wata irin rayuwa muka dinga yi da shi. Muna nan muna zaune, to ana cikin ya karɓi wannan result ɗin, sai wani abokinsa a can, sai abokin nasa wai sai ya turo masa ɗansa, ɗan nasa ma fa wallahi a tsaye ya yi sa. Dan babba ne, dan a baban yaron a haifa ya haife shi, wai ya turo masa wannan katon saurayi, wai ya saka shi a makaranta, kuma gida kwata. Ya ajiye masa shi a cikin gidan. Ranar ni bana nan, na ma fita kawai ina dawa, kawai sai na zo na ga katon namiji a kwance a tsakar gida da zannuwan gado na an masa shimfiɗa.
To. Ikon Allah.
Na Wallahi na shiga, na je na samu waje na zauna, na ce wannan kuma waye?
Na ganin sha'ani.
Ya ce wa ai kawo min shi akai na saka shi a makaranta. Yanzu wannan ma aikin da na samu, ina samun aiki katifa zan siya masa.
Shi yaron.
Shi yaron.
Wace makaranta ta kai shi bodin komi?
Je ka dawo.
Dan katifa ma ni zan siya masa idan dai na fara aiki. Kuma shi yaron ba shi da aiki sai ya dinga ɗaukan yara na.
To.
Ni kuma garin wannan ɗaukan yaran ni kuma sai mu dinga samun saɓani da mijin, ni kuma ba Mata ne yara na, ce ni kuma ba za a ɗaukan min 'ya'ya ba.
Eh, ba mata ne.
Muka ci gaba da zama da shi. To Shi katan a falo na yake a zaune.
Shi katan. A nan yake kwana?
A nan yake kwana.
Ke kina ɗaka?
Ni ina ɗaka.
To.
Ni da shi mijin nawa a ɗakan shi a falo.
Da dama wutar mazan sun zo ko mata dama haka ake yi.
Aka buɗe sif ɗina aka ebi kayansa aka zuba, dama sif ɗin a falo take.
Na gane. A falo.
A falo na dawo da ita. Ɗakin ɗan ƙarami ne.
Eh, yadda ku rinka zuba kayan ku ga baki sun zo ma da ke da mijin da baƙin da suke zuwa Da anan ake haɗa zuba kayan.
To baki ga yanda gidan yake ba. A nan ake zubawa. Na zuba, na je na ajiye. Na zuba, ya zuba masa kai kayansa a cikin wannan ɗakin, muka ci gaba da zama da shi. To kin san ai ba abinci yake kawowa gidan ba.
To.
Yaro kan idan ya ji wuya sai ya fita ya tafi nemo faɗa.
Faɗa?
Faɗa. Dan har ya fito da wuƙa ya ce shi a gaban shi an yi kisa, an yi yankan rago, shi bai dame sa ba sai ya kashe mutum.
Kai.
A layi ya dinga ji ɗebo masa faɗa. Ko kuma idan bai samu abinci ba ya fitar ina yake samuwa oho ya je ya ebo, ya dinga dai bin da yara marasa tarbiyya. Sai yake cewa shi fa mai da ma yaran nan gida zai, ni dai ban masa magana ba, ai ba ni na kawo sa ba, kuma ni na ce ya kawo shi ba. To ni kuma yaron nan yana cikin gida a gabana zai shiga ban ɗaki ya je ya wanka, ni ma kuma a gabansa zan wuce na je ne wanka, ai ba kishi na yake yi ba.
Wai ke ɗin?
Eh. Wai to wai dan me wai nake wai shiga wai ban ɗaki wai idan yaron nan yana yin wanka, idan yaron yana cikin gida na yi wanka, to na daina. Sai tafi ya je kai ƙara ta gidanmu. Wai idan yaron yana cikin gida kwata kwata ma kan na shiga Eh, in daina wanka.
Ki daina wanka. Me yasa ya haɗa ku ɗaki ɗaya kuma ku kwana?
Wallahi.
Daga baya kenan kishin ya ƙara dawowa.
In daina yi. Ya tafi ya je kai karata idan yaron har yana cikin gida to fa wanka fa ni fa ba zan yi wanka ba har sai ya bar cikin gida.
To.
Ya ɗauke shi ya je kai shi shagon ɗinki, sai na je na samu mahaifiyarsa sai nake karanta mata na ce kin ga ya ƙara kawo wani saurayi cikin gida. Sai ta ce shi ma sai na riƙe sa.
Haka ta ce shi wannan saurayi.
Shi wallahi cewa ta shi ma sai na riƙe sa.
To Allah ya sa mu dace. Masu sauraron mu, duba da yanayin lokaci haka za mu karkare da sai ya damu barku da wato ƴan uwa abokanan aiki. A madadin abokanan aiki Tijjani Abubakar Alfindiki da kuma Abba Ibrahim Lafazi, Asma'u Sadiq Baby Nice nake cewa mu huta lafiya.
Kaddara ko ganganci.